Yasa ana buƙatar a samu malamai tukuna a Najeriya, shine matakin farko. To matakin farko na samun malamai kuma shine a fara samun ɗaliban ilimi, wato waɗanda da gaske sun shirya za su yi karatun, ba 'yan yawo da kaset ba, ba wai kawai waɗanda za su loda karatun malam wane ko tafsirin wane ko wa'azin wane a handset ba. Waɗannan ba su ne ɗaliban ilimi ba, waɗannan masu saurare ne. Ɗaliban ilimi galibin su ma ba su da lokacin sauraron rediyo ko kaset. Abin da ya dame su shine ya za su je su ɗauki karatu gaban malami, ya za su je su yi nazari, ya za su rubuto tambayoyi in an zo ɗaukan karatu na gaba don su gabatar mishi. Waɗannan su ake kiran ɗaliban ilimi. Za ka tara guda 1000 a Najeriya da ake ce musu ɗalibai ko ustazai, da wahala ka samu ƙwaya ɗaya cikinsu. Za ka samu duk ɗan ruɗu ne, amma saboda ba a san ɗaliban ilimi ba, to wallahi al'azimi shi yasa sai ana kiran waɗannan ustazai da nufin wai su ne ɗaliban ilimi. Ko da tashar Alƙur'ani ka kama akan Nilesat, wannan Ƙur'ani, wannan sunna, da safe za ka ringa ganin su suna fitowa daga cikin garin Makka, lungu lungun Makka, za ka ga kamerorin Makka suna ɗaukan su live. Za ka gan shi ya rungumo littattafai ya taho ainihin wato Ma'ahadul Haram, ya lulluɓe kanshi, in ba hanya ba ba inda yake kallo, ba abin da ya dame shi, kawai yana tafe ne, yana isowa zai samu wuri ne ya natse zauna yana nazari, yana ɗan rubuta tambayoyi. Sai kaga sun taru su 100, malami bai zo ma ba, ba za ka ji wani na magana da wani ba. Amma yanzu ɗalibai duk yadda za ka yi da su, ba mun ce za a koma karatun Bukhari ba, to je ka markaz ɗin ka gani, dole haka ka same sun taru a ƙofar markaz suna ta tsegumi. Sai sun ga mai karatun ya zo sai su kwashe a guje, sannan wai sai su shiga kuma wai za su yi eye service, sai kuma a duba ya shi kenan, wai ba a san ma inda za a tashi ba, ya za ka yi ka sani? Karatun fa bai dame ka ba. To me yasa irin waɗannan ba za su zama ko ba menene ba? Amma ɗalibin ilimi shughulin shi shine me? Shine ilimi. Shi yasa har yanzu mun kasa ganin irin su Abdullahi Gwandu, sai ana tunanin cewa su wasu irin mutane ne. A'a, ba wasu iri ba ne. Ya za a samu malami ya zama malami yana ɗan shekara 25? Sai in ya dage. Imamun Nawawi ya zama babban malami shekarar shi 29, ya zama mujtahidi, ya kai ya komo a cikin duniyar ilimi kaf an ji shi, amma shekarar shi nawa? 29. Ibn Abi Zaid al-Qayrawani mai risala, shekarar shi 17 ya rubuta risala. Amma malaman Iraki na Malikiya suna can, littafin ya isa gare su, suna ba da labarin cewa wani babban malami ne a Andalus ya rubuta. Sai ran da suka samu gaskiyar tarihi sai suka je, ai jikansu ne ma, amma rubutun shi yana bayyana cewa kamar sama yake da su. Me yasa a Najeriya ba za a samar da irin wannan ba? Waɗannan da aka ɗauka malamai su suke zuba ɗaliban a cikin ruɗu. Wai sai azumi ya shi kanshi fa bai iya tafsirin ba, amma wai sai ka ji wai yana posting, wai ya tura ɗaliban shi su yi tafsiri. Shi kanshi fa bai iya tafsirin ba, wai amma wai har yayi graduating wasu wai ya tura su su je su yi tafsiri. To ba dole a yi ruɗu a ƙasar mu ba? Dole ne a yi ruɗu. Ma'ana intellectuality, ma'ana ilimin karatun, ɗabi'un ilimi ba shi ya dame mu ba. Babu scholarly ethics, ɗabi'u irin na ilimi, na neman ilimi, na neman karatu, ba wannan ya damu mutane ba. Kowa ya ƙosa ne a ji muryar shi, shi ma ya bayyana. Gaskiyar lamari, ina so ku tsaya ku natsu da kyau, ku sani da cewa wallahi wannan addini amana ne, kuma duk abin da kake faɗi akwai ranar da za a sake maimaita maka shi a maka tambaya akai. Walau anna idza mutna bu'ithna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin, walakinna idza mutna bu'ithna wa nus'alu indaha an kulli hayy.